Sau da yawa idan aka yi maganar nahiyar Afirka, sai wasu su rinƙa kallon yankin a matsayin koma baya a duniya. Sai dai abin da ba ku sani ba shi ne nahiyar Afirka yanki ne na mutane baƙar fata, amma kuma ya shahara a fannoni daban-daban. Domin kuwa jami'o'i guda biyu da suka fi daɗewa a duniya sun kasance a Afirka. Mafi tarin arziki da ilimi da suka wanzu a tarihin duniya duk sun kasance a Afirka a ƙarni da suka shuɗe. Saurara ku ji yadda Turawa suka durƙusar da birnin Timbuktu, wanda ya shahara a nahiyar Afirka. A tarihin duniya daga ƙarni na 13 zuwa na 16, an samu wani shahararren yanki a nahiyar Afirka ta Yamma, wanda ke arewacin ƙasar Mali a yanzu. Birnin Timbuktu ya shahara a matsayin cibiyar kasuwanci, addini da kuma ilimi. Birnin ya yi suna wajen kasuwancin zinariya, gishiri da fata da kuma sayar da bayi, tare da kasancewa cibiyar Musulunci da shahararrun marubuta tarihi da suka jawo malamai daga Afirka, Larabawa da ma Turawa. Daga ƙarshen ƙarni na 15, Turawan Portugal da sauran ƙasashen Turai suka fara karkatar da kasuwancin zuwa tekun Atlantika, wanda shi ne ya rage zirga-zirga a hanyoyin Sahara. Domin kuwa a lokacin ne birnin da ya saba cin gajiyar raƙuma da ke ɗauko kaya daga arewa da yamma ya fara fuskantar koma baya. A cikin shekara ta 1591, sojojin ƙasar Morocco ƙarƙashin jagorancin Sarki Ahmad Al-Mansur suka kai farmaki daular Songhai a yaƙin Tondibo. Timbuktu ta faɗa hannun Morocco, wanda hakan ya ƙara jefa birnin cikin rikice-rikicen siyasa da rashin kwanciyar hankali, kuma hakan ya ƙara rage ƙarfin ilimi da kasuwanci. Daga ƙarni na 19 ne kuma Faransawa suka fara neman mallakar Mali. A shekarar 1893, Janar Louis Archinard ya jagoranci sojojin Faransa zuwa Timbuktu, inda suka mamaye birnin gaba ɗaya. Sai dai duk da ƙoƙarin mutanen birnin Timbuktu na kare martabarsu, sai da Faransawa suka kafa tsarin mulkin mallaka, suka ƙwace ikon siyasa da tattalin arziki. Kuma wannan shi ne ya kawo ƙarshen martabar Timbuktu a matsayin cibiyar ilimi da kasuwanci, sakamakon karkatar da harkokin zuwa tekun Atlantika. Faransawa sun yi amfani da ikon mallaka wajen sarrafa al'ummar yankin, kuma martaba da ilimin Musulunci ta ragu, malamai da ɗalibai duk suka tarwatse. Amma marubuta tarihi sun tabbatar da cewa durƙushewar Timbuktu ba ta faru a lokaci ɗaya ba, sai da ta fara samo asali daga sauyin kasuwanci, mamayar Morocco, sannan daga baya Turawan mulkin mallakar Faransa. Birnin da ya taɓa zama hasken ilimi da kasuwanci a Afirka ta Yamma, amma ya zama ƙarƙashin ikon Turawa. Duk da haka, Timbuktu har yanzu na nan a matsayin alamar tarihi da shaida ta gadon Musulunci da al'adun Afirka. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan da suka gabata a tarihin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.